A'a. Allah ya baka 'ya'ya irin wannan, amma saboda mugun hali duk su dare su barka.
Ko kuma saboda mugun hali irin na mahaifinsu ba.
Me kace?
Na ce Allah ya da maka da su lafiya.
Ƙarya kake. Cewa ya mugun hali irin naka.
Haka kace? Tafi. A ɗauka.
Assalamu alaikum. Taska Ma'aru ke magana. Jama'a, barkanmu da dawowa sabon shirin Gidan Badamasi kashi na huɗu, wanda bisa al'ada muke gabatar da shi domin saka mutane farin ciki da nishaɗi. Ala kulli halin, idan Allah ya baka 'ya'ya irin na Alhaji Badamasi, to zai wahala ka ci gaba da kula da su ka kuma ci gaba da jin kansu. Amma wannan sai ta samu saɓani. Duk da mugun hali irin na 'ya'yan Alhaji da mugun hali irin na shi kansa Alhajin, hakan bai sa duk ranar Juma'a ya sa a dafa wake da shinkafa ba, mu ɗauka da ni da Sabira mu kai wa 'ya'yansa gidan yari domin su samu canji da abincin da suke ci a gidan yari. Yau ma Juma'a ce, gashi za mu tafi. Kuma dama ni nakan ɗauki kafa haka ringa zuwa akai-akai domin gana da su. Zuwan ba shi da wata nasaba face 'yan gulmace-gulmace da ganin halin da suke ciki. Kuma kan jama'a su manta, a ƙarshen kashi na uku an samu tasgaro da tada ƙura, inda aka ce Alhaji sai ya biya naira miliyan 20 da wani abu sannan ya auri wannan kyakkyawar yarinya Junaidiya, wanda hakan ya tada ƙurar da auren ma ya ƙiwa. To za mu ga yadda za ta kaya. To jama'a, cakwakiya bata ƙare ba. Kar ku manta fa an fata karo tsakanin 'ya'yan Alhaji Badamasi da ɗan uwansu Burema, inda ya yi musu alkawari akwai maƙudan gwalagwalai a binne a cikin ƙasa. Kuma har yana da tabbas cewa idan gwalagwalan nan suka fito, babu wanda zai ƙara neman Alhaji ballantana ice ya bashi wani abu. To za mu ga yadda za ta kaya, shin za a ciro gwalagwalan ko kuma gidan yarin ne za a ci gaba da zama? Sabira, mu tafi gidan yari.
Mu je.
Kai, ka san Allah, ka san Allah in muka haɗu da kai ko? Ni na san da zan yi da kai ba. Ƙaton banza, ƙaton wofi, ka zo ka ci gado nawa ka karya a nan gidan. To ni kashe-kashen da nai ba ma gidan yarin nan fa ya kamata a kawo ni ba fa. A kai ni ƙiri-ƙiri kawai a jefa. A Legas ba iyaka. A Sokoto ba iyaka. A nan Zaria fly over ba iyaka.
Ya dogobo.
Eh?
Ya dokobo.
Na?
Ta rabu da maduwa wannan da tana gani ba. Ta rabu da maduwa wannan da tana gani. Wannan maduwa da tana gani. Duk wani barwaso da tana gida na ita ne shugabanta ba ta bari.
Saboda jikinku yayi kala ɗaya, kana ganin kana tsoron ne, tsoron nake
Ta fi karfinta ba.
Idan ba tsoro ba ka taso mu ko mu je mu haɗa a Sabon Gari ƙarshen gidan wanka.
Yayi Ayuba.
Na?
Ka bi abin a sannu. Wannan da kake ganin shi fa makashi ne fa.
Makashin sauro ko makashin me? To ni na fi shi kisa. Tafi Legas ka tami labari na. Kwantina kwantina ake kwashewa na wa'anda na kashe.
Inda za a biya lissafin kashe-kashen da na yi, shi ma bai ya fara talata ba. Ai ka taso maki, ka kiyaye ni wallahi. Alƙur'an sai an ɓarar da kai. Ka kiyaye ni.
Kai dan kwambo.
Eh?
Ka sassaita kalamanka.
To.
Idan ba haka ba zan ragargaje ka a gidan nan.
A haka kumburin biredi?
Me haka? Sai ka kashe shi, kar ka sake mana irin wannan. Ko ma ka je ka zauna. Ka fiye tsokanar faɗa, ga ka dattijo ka kwana biyu. Tashi ka je koma ka zauna.
Ai kawai ya yi sa'a yau Juma'a ne.
A yau ta kuta hane.
Ƙarshen Juma'a kenan.
Ta.
Haba na biyu. Ya za ka yi haka? Ai da sai ka bari ya mutsuke shi ya kashe shi.
Ba yiwuwa, kar ka ja mana bala'i, wani ma bacci yake.
Wayannan a gidan nan da ya tsaya arna idi a irin wayannan irin a kare su tas a gidan nan ƴaƴan iska.
In an kashe su gidan ba zai zaune ba, ina raba ka.
Allah sarki.
Kai.
Kai yayi zai da kai da sharani muna tare da ko kuna kallo kan dunkule 10 sai narkata ake yi ana ta buga min muƙamiki, amma daga cikin ku ba wanda ya magana saboda kai man baki.
Tun kafin ka tafi mun baya ka shawara kai da ka tare shi.
Ai ba zan ƙara tare ka ba ɗan iska.
Ya dokobo ba ga irin ta ta fada mata ba, ta bata shawara ta gita ji, Allah ta kara.
Kai dalla gafara mahaukaci, yadda na je zan sake tare shi faɗa ne?
Yo.
Kai.
Ka kwantar da hankalinka. Kai na hannun dama.
Sai na sa wuta wallahi.
Bar maganar nan sai waɗannan sun fita da Allah.
Dama ni ma wancan mahaukacin ya dame ni. Duk gidan nan duk gaba ɗaya ɗibi masu hankali kalle su, kalle mu. Wai a saka mana mahaukaci guda ɗaya shi kaɗai hana mu sakewa. Baccin kirki baya yi.
Kai kake kallon za a mahaukaci. Amma ina son gaya maka duk wanda ke cikin ɗakin nan dukkaninmu marasa hankali ne.
Allah.
Tasa ce ta fito fili shi ma. Saboda shi zaren da ke haɗa ƙwaƙwalwarsa waje guda ta tsinke ne kwata-kwata.
A faka a saurara. Kowa wajen zamansa.
Na yadda ba ƙaramin babban mahaukaci ba ne. Tunda ya ɗibi gwalagwalai ya kai daji ya binne.
Na ce maka mu bar maganar nan sai sun tafi ko ba ka ji.
Masu da aiki dai zo su ƙirga, kuma ga wata dungureriyar katanga da suka yi. Kai wayan katangar da kuka hakwa dinga zuwa kuna ƙirga kun yadda da kanku, uban waye zai tsallaka. In Allah da hikarinsu suke ragewa mutanen nan. In Allah yadda ba dai ku ne masu gadin a ɗaura mutane ba.
Ai ƙarya ne, ƙarya kuke. 10,000,000 ne da 7,600 da guda takwas guda da guda 47 da 56. Kuma wanda suka tafi wanki su 9,000,000 ne da 3,500.
Kai Rasha, ba na son shirme ka ji ko? Ko bishiyar tsamiya ce akan ka sai ne maganin ka a gidan nan yau. Kada Allah ya mamta ne shiru ce. Kaga duk sanyin da ake yau a garin nan? To sai an ma wanka da ruwan kankara a gidan nan yau.
Gaskiya an ji jiki, gwamnati ma dai ta yi ƙoƙari. Yanzu duk karfafan da suke garin na rasa wanda za a ɗauko he wannan mai yanayin singiletin. Billahi lazi. Tab! Ai. Kai, ni ma fa mahaukaci ne. Gwara in nuna maka kasancewa an riga an gama yanke hukunci yanzu nan. Mai girma mai shari'a ya ce duk mutanen nan kowa mahaukaci ne, to ni ma gwaran dan gwada na.
A to ban gaya ma ba, kai a wajen ma ya aka kare.
Ya lafiyar kura bari ta yi hauka.
Da ganin wannan takardar ka san damfara aka shirya.
Damfara?
Alhaji, me yasa kake irin wannan? Na gaya ma ka daina yawan magana a gurin nan.
Magaji.
Eh?
Allah ya tsaga mun bakin. Na ga abu. Ka ce na yi shiru?
To dan Allah ya tsaga ma baki sai ya kai ta magana satata mara amfani kuma a irin wannan wajen?
Da ma dai sarkan kirki ne.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Yawa Junaidiya? Lafiya lau. Ina gajiya. Madalla. Ya dai?
Ga su nan zuwa yanzu za su fito.
To madalla.
Cinderella. Sunan wani kanti da muke sayayya muna yara. Magaji. Ko da miliyan 100 aka ce na biya akan yarinyar nan, ban faɗi ba.
A ka faɗi. Ai da ka san haka ne da ka baya tuntuni an wuce wajen ba mu zo wannan barar ba.
Ina takarda?
Garin kallon 'yar gidan 'yan damfara ne ka yadda takardar ko?
Taho da mutum a ce an ƙyale shi, wai fita waje kawai da an shiga guri sai ya ce fita waje. Allah ya kara da zara.
Salamu alaikum.
Allah ya taimake ki. Allah ya ƙara lafiya. Gimbiya sarautar mata, uwar maganin kukanmu.
Taska kenan.
Eh, mata Alhaji kin fi ƙarfin yaro. Wane yaro mai dan wando wizi. Sun isa su tara su ma tsakiya ka kamar cilla kowa. Kin fi ƙarfin su. Alhaji ya gama da su ya ƙare.
Yanzu taska da wannan kirarin din ni kadai.
Haba. Junaidiya mamanmu. Yanzu akwai wanda za a yi wa kirari sama da ke? Wa za a yaba sama? Ai ko Alhaji bana yaba shi yanda nake yaba ki.
Tun kafin ma ya auren ma na dawo mama.
To me rage? Ai mu yanzu magana ta riga ta ƙare. Tun da ke ga Alhaji ya ɗebo wannan dattijan wanda ya koro ni wace sun zo sun gana da iyayenki. Ina mai tabbatar miki magana auren nan an ya ƙare.
Allah ya sa.
Ai kin kyauta mun. Ni fitowar ki alkhairi ce. Ai haske ne da nuri ya ƙaro guri na. Zuba a zaune nake nan banna ta faɗa mutumin nan ya koro ni. Ai da kika fito da ke gani a nan gurin shi ya koro ni wannan dattijan da Alhaji ya kwaso wai zai zo ya nema masa aure. Ni fa na yi wahalar nan. Amma yanzu an ɗebo shi daga gidan gona ya zo zai abin nan. Zai ina zama fa ni nake tura Alhaji fa kawai fara shi. Fita! Ya koro ni. Kaji mutum.
Dama ba wani abu ne yasa nake neman ku. Magana ce da aka yi mun ji shiru. To, ta ɓangaren 'yan uwa gashi har sun ƙosa su ji yaushe ne maganar biki.
Miƙo min takardar nan.
Gata.
To ba nan.
Gata.
To a gaskiya abin da ya tsaye da ainihin bikin nan gaba ɗaya takardar nan. Da ta mu ce da tuni an manta ma an yi bikin nan. To amma wannan takarda, ku dubi takardar nan, a ce yarinya ta sha ice cream na 250,000. Eh? Kuma katin waya na wurin miliyan 1.
Alhaji, mu bar wannan zancen lissafe-lissafen kuɗi da askirin, mu tafi kawai magana akan abin da ya kawo mana.
Hau magaji, ba magana muke yi ba? Tun da kai ka san cewa wannan kuɗin ba hakkina ne na biya su ba ko?
Gaskiya ne.
To Alhaji, ko haƙƙinka ne ko ba haƙƙinka ba ne, in ka biya ai ba laifi ba ne. Kuma ka tuna fa kai ne kake so, ba tilasta ka akai ba. Kuma ka tuna fa yaron nan shine ya fara neman ta a matsayin saurayi da budurwa kafin mu mu shiga. Saboda haka ko gaskiya ya rubuto ko ba gaskiya ya rubuto ba, tunda dai kai ga buƙatar ka kamata ya ka biya kuɗin nan kawai a wuce wannan wajen.
Duk na sani. Abin da nake cewa shine wannan kuɗi sun yawa da za a ce ni na biya su. Ko ba ka ba? Ni fa na san abin da nake yi. Ta yaya za a yi a ce Yarinya ta sha ice cream na 200,000. To ko ni ban sha fura ta naira 50,000 a shekara ba.
Alhaji, zancen askirim ɗin nan da kake ta yi da wani fura, kai furan nan ita ce ta dace da kai. Ita kuma yarinyar askirim ne ya dace da ita. Wataƙila ka wuce lokacin da kai ma a wancan lokacin askirim ɗin ka sha, yanzu ya fi ƙarfinka ne. Ko a nan gidan ake ma'aikata askirim ɗin, kai ba harkar ka bace yanzu. Don haka ka nace kana ta zancen abin da kawai abu ne na ƙuruciya, kuma kai ka shigo cikin harkar ƙuruciyar nan kace za ka iya. Haba.
Alhaji, amma wannan yariya da kwashe-kwashe take.
An ke ma kin yarda da magana da ba?
Ba fa da kai take ba, zancen su suke can. Kawai in za ka yi magana ka ci gaba da mana abin da ya tara mu a nan kawai.
Ita ɗin dai nake magana. Kuna ji kuna gani a ce yarinyanku ta sha ɗan ice cream na naira 200,000 da wani abu.
Alhaji Badamasi, dan Allah dan Annabi, zancen askirim ɗin nan ka aje shi gefe ɗaya, ba matsalar ka bace. Askirim ɗin nan fa kai ka shigo cikin harkarsa, ba shi askirim ɗin ne ya shigo harkar ka ba. Ka bar zancen nan, meye abin da ya kawo mu kawai.
To ku min haƙuri iyayenmu. Na ɗau zafi. So nake mu samu maslaha. Ina so a wannan kuɗin mu raba asara.
To amma Alhaji, yanzu mu ina muka ga wannan kuɗin? Abin da yaron nan ya rubuto fa ya kai miliyan 22.
23 dai.
Da 716.
To kaji.
To, Alhaji, saboda Allah za mu yi wannan magana. Mu yanzu a cikin wannan gida ina fa gama miliyan 1. Ballantana har wajen miliyan 10 da ake magana idan an ma kasafta. Ina muka gansu?
Ba abin da nake nufi ba kenan. Ni fa abin da nake so na biya ma ba zai fi miliyan 1.5 ba.
Alhaji Badamasi, a shi wannan yaro abin da ya rubuto ɗin nan cewa ya kashe mata kaza, ya kashe mata kaza, a hankali na ɗan adam bai kamata a ce abin nan gaske ne ba, gaskiyar magana.
Ni kaina na faɗi haka. Na gaya ma mai gida cewa mu ba mu yadda da wannan rubutun nasa ba. In ma ƙara za a kai, to gwara a je kotu.
A kai kotu. A kai kotu.
Alhaji, ba magana ce ta kotu ba. Mu da muke neman maslaha ta aure, me ya kai mu zancen aje kotu? Ni ina ganin abin da za a yi kawai, an ce durƙusawa da ba gajiya ba ne. In ka yarda mu gaza Alhaji, a kirawo yaron nan, don na tabbata shi ma ƙarya yake. Akwai haushi a cikin rubutun nan nasu da ƙarya, saboda mun zo mun tankwara mun fi ƙarfinsa. Akwai kuma ƙuruciya da shashanci. A zauna da shi, a bashi haƙuri, a rarrashe shi, in an yi sa'a ya dawo inda muke da buƙatar a dawo ɗin, sai a wuce wajen.
Eh to, abin da ka faɗa gaskiya ne. Ya kamata mu nemi yaron nan.
To, ai mu ba mu da zaɓi. Duk yadda aka yanke hukunci ya yi daidai mu a gare mu.
Duk bakin cikin mutum zai yanyi auren nan. Ni fa har na rasa ma me zan sa ranar ɗaurin auren nan.
Taska, wani kaya ko zaka saka an ban da yar sharar ka da ka saba sawa da ɗan rawaninka?
Ni ai shara da rawani ranar bikin maman mu Junadiya da Alhaji Badamasi, baban babanmu. To kin ji ya hura usar. To ina ji yayi kira, magana aure ta kulla, an kare an gama.
To Taska, Allah ya sa.
Allah ya sa. Ai insha Allah wannan biki kamar an yi shi. Ke bari in tabbatar miki maman mu Junadiya, yanda Alhaji yake ƙaunaki da irin fafutuka da yake a karan kansa, cikin dare zaki je ya farka ya kwala min kira yana kama sunanki. Ina mai tabbatar miki da cewa wannan abu da Sama'u din da ije i rubuto abin nan, in abin da i rubuto na fansarki ya kai irin jirgin ruwa cike da kaya, wallahi Alhaji zai biya a wuce gurin ya fanshe ki gaba ɗaya.
Allah Taska?
Alkur'an, wannan magana ba wasa nake miki ba, kuma ina da sauran maganganu da za mu tattauna. Na san gobe zai aiko ni, bari in je in ginkin washin ta fito da shi.
A'a, subhanallah. Haba yaya Ayuba. Ba haka ake alwala ba. Wato tartibu ne, wato da jerantawa. Bi ma'ana idan ka wanke hannu, ka kuskure baki, kana sai ka shaƙa ruwa, sannan sai ka wanke fuskanka.
To in ban da kai bugagge ne. Tunda dai ka ga na saba ruwa a fuska, sai ka zira min ido, sauran ma duk zan jera su. Kuwa ba da fahimtarsa ba?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba fa haka ake yi ba.
Kai Zaidu, ita alwala in za ka yi da kayi bismillah, ka ɗebi ruwa ka shaƙa a hanci ka kwara a kanka. Ta yi daidai, masallaci ko za ka shiga ka faɗa kai sallarka.
La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ta yaya aka gaya maka haka ake Allah? Wato ka ɗiba ruwa ka zuba a kanka haka kaga kowa yana yi? Sai ka ce za ka yi wankan janaba?
Kai Zaidu.
Na'am.
Idan za ka bari mai harkar nan, ka bari mai harkar nan. In kuma ba za ka bari ba, ka je ka fara yi sai mu yi tamu daban.
To ƙaryar banza, mu da muka zauna da Sharu Balbuti. Mutumin da in ya makale buta a sama shi kaɗai zai idar da alwalarsa tsab, ruwan ya ishe shi. Kujero idan kun kai ku 1000, wannan ruwan buta ɗaya nan ya ishe ku duk kujerar alwalar ku, ku zo ku yi sallar ku.
Sharu Balbuti.
Kware kwa, dan ka je ka wata ƴar Sudan ɗinka da ka je karatu a ɗakin mace ka zauna a Sudan ɗin, ba makaranta ka je ba. A kwanakin baya.
In dai a gidan nan dai ai baka da wata matsala. Ka gane kowa ma in dai na riga na san shi, ko me ya faru kawai dai ya ɗaga hannu. A'a. Ka ga yan uwan nan namu wasu sun idar da sallah.
Eh, sai yanzu dai za su yi ko sun idar ne.
Ga mutumin nan.
Yau fa ina gani yau dai ɗaya ko ya kamata a ce mu je mu sallan nan, ko kar mu zo mu babun baɗi lahu, ka gane, ba nan kuma ba can.
Birema ne hana sallah wallahi tallahi.
Kai, wai me yasa waɗannan ƴan uwan namu ne daga sun hango ni sai su riƙa ɗayewa, kowa yana sabewa, sai ka ce sun ga wata mujiya?
Ai banza ba ta kai zomo kasuwa. Kai ɗin fa ba fa na banza ba ne.
Mu je ga su can. Ku zo nan.
Kai, mun baro tsinannen yaron nan.
Yan wahala ba daga shi har na Allah.
Ku ne yan wahala, ku ne manyan yan wahala.
Matsiyata ai ba sa iya gujewa matsiyaci tunda tsohon mu ɗaya.
Haka ne.
Na so in tambaye ku, me yasa kuke guduna ne kamar kun ga wani dodo?
Wato a ainihin bisa al'ada, bi ma'ana da wato ainihin zaran mun idar da sallan azahar mukan ɗan yi tattaki saboda motsa jini. Eh, saboda ka san wato zama na cikin gidan yari, saboda jini idan ya daskare kaga ba za a iya.
Dan gwamba, wai ba ruwa ba ne a fuskar ka?
Eh, ruwa ne.
To shi wannan tattakin da kuke yi, kuna yin shi ne bayan kun idar da sallah ko bayan kun yi alola?
Wato a ainihin bi ma'ana abin da nake so ka faɗi. Yaya Ayuba, bismillah.
Eh, Bismillahir rahmanir rahim. Zan ba da saƙon malam. Ina Birema. Abin fa da duk yasa muke gudun ka ba wai ba ma ƙauna ka ba ne. Amma mu zauna da kai ka ce mana za mu je Sambisa. Mu shine yake faɗa mana da gaba, magana ta Allah. Ko ba haka ba ne?
Kai. Ah, ku bani wuri ko zan yi magana da yan uwana. Ku dan jira ni.
Ba sha akai ku je ba ne wai kai.
Kai ma bi yan uwanka.
Ya zai bi wasu bayan a dan cikin gida ne shi?
Ni za ka yi haushin kare.
Kai ban na daga ma kafa ne fa. Yanzu wai ko a tunanin ku na Sambisa nake magana ne?
Maganar Sambisa wai da ka je ka ɓoye gwalagwalai.
To ai ni Sambisa na ɗauke ta ne yadda ka san in shiga ban ɗaki in yi ba haya in fito.
Ita Sambisan? Bazuka, mutumin nan mahaukaci ne.
Yo kai dan kwambo, ya aka cika da mazan kware ma? Mazan kware da kayan aiki a hannunsu, Sambisa ta gagare su shiga, bare shi ya ce wai zai shiga ya mata kamun tsarki.
To ka ji abin ma da ya ce mazan ƙwarai ma ta gagare su, balle kai mahaukaci ɗan shaye-shaye.
Yanzu kai hakura ce za ta ce da kare maye irin kwalaban da ka ɗiba daga Kamaru da Legas, kamar uwan laifi da sholisho da wiwi.
Kai dala gafara can, gara ba wata kanwa ba jiƙaƙa ba. Baka ji yadda yake cewa zai shiga Sambisa kamar ɗakin gatimarsa ba, bakin boda ne nan Sambisa?
Kwarai kuwa.
Za ka iya shiga. Amma ku kai mahaukaci ne, gyati makka mahaukaciya ce, in dai haka ne.
Dan uwan, baka kalle ni da kyau, kai ka san a cikin hankali aka haife ni. Amma ban sani ba, wataƙila kai cikin hauka aka haife ka. Bayan an warke sai aka haifi Zaidu.
Ƙarya kake. Ni garas mahaifiyata ta haife ni, kuma a cikin ƙasa ba a bakin boda ba. Haka ne ya yi Zaidu?
Lala lala, hakika mahaifiyarmu bata taɓa ciwon hauka ba.
Yawwa.
Sai dai babu mamaki kuma a ce ta haifi mahaukaci.
Waye mahaukacin?
Ga ka? Saboda duk wasu ɗabi'un mahaifiyarmu baka ɗebo ba.
Kai ya Zaidu, mai isa a kullum kai mahaukaci ne? Muna ɗaukaka malami aran ma da gemu, amma ko da yaushe kanka a firgice ke. Kai baka goyon bayan ɗan uwanka, sai dai ka kware ma ɗan uwanka ba. Wani irin biri ne kai?
Eh mana, da Allah gafara can.
Kun ga, idan kun sauya shawara, da ni da gwalagwalai na matsiyatan kuɗi muna nan muna jiran ku. Na Allah mu baza.
Kai, wa'ane irin kuɗi ne matsiyata ne a duniya?
Masu yawa malala gashin tunki, an kaji an ce matsiyatan kuɗi.
Haka ne.
Su ne kai, wallahi duk ran da ka ƙara ce masa mahaukaci, in ka sake bin mu Allah ya tsine mu da albarka.
Kai. Me kuke yi a nan?
Eh, za mu ɗan zaga ne.
Kama ruwa muka yi. Ƙarya kuke. Mitin kuke za ku balle gida. Mitin kuke, wannan tsayewa ta ku ta mitin ce. Wallahi ko ku bar gurin nan na da kanku. Wallahi sai na kai kusan na baya. Ka riƙa kula da su. Insha Allah. Mutum suke. Za su balla gida.
Kaga wannan takurarren ma'aikacin?
Takur kenan.
Takur kenan.
Ba a faɗa takurarre kai tsaye sai a gane takur ake cewa.
Takur.
Masarautar Zazzau babban masarauta ce da ta bunƙasa da ilimi da arziki.
Ita ce masarautar tafi kowace masarauta a nahiyar Afirka.
Yawan tarin makarantun zamani da na addini.
A cikin makarantun da ke wannan gari akwai mashahuriyar makaranta ta Jami'ar Ahmadu Bello.
Wacce ta kyankyashe ɗaruruwan mashahuran mutane a Najeriya, kama daga shugaban ƙasa, gwamnoni da kuma manya-manyan attajirai.
Jami'ar Ahmadu Bello ta samar da katafaren hotel mai suna ABU Hotels.
Ga wanda yake son ya bacci ya hutu a natse har da mai shari.
Ga duk wanda yake neman wajen fakewa don ƙarasa aikin ofis cikin natsuwa babu damuwa.
Ga bako wanda yake neman wuri mai kama da gidansa.
Ko kuma ɗan gari mai son guje ma hayaniya.
To sai ku nemi ABU Hotels da ke Kongo, katafaren hotel da ke ɗauke da manya-manyan ɗakuna.
Yana da fankataccen filin fakin mai ƙare gudun doki.
Da ɗakunan taro da sinima irin ta zamani.
Tare da manya-manyan gurin dafa abinci har guda uku. Sannan a dafa ci a kawo maka ci har gadon cinka.
ABU Hotel tamfar gida ne ga masu iyali.
Yana samar da tsaro na awa 24.
Suna da babban ɗakin taro na Dr. Suleimanu Kumo mai cin mutane iya yawan da ka tara.
Suna da ɗakunan taro da ke bakin swimming domin shan iska yayin taro.
Sannan da manya-manyan ɗakuna na alfarma.
Sannan a hotel ɗin akwai gidan Igila, gida mai ɗumbin tarihi na musamman.
ABU Hotel tamkar gida ne ga dukkanin wanda ya bakunce shi. Da haka duk wanda ya ziyarci birnin Zazzau ya garzaya zuwa ABU Hotel domin samun hutu da natsuwa a ƙaramin farashi.
Yana kan tsohon titin zuwa Jos a birnin Zaria.
Tahura, tahura, ba za ta ci abinci ba fa.
Madaki.
Wannan yaron.
Eh.
Ɓarawon karnuka ne.
Wanne?
Wancan.
To.
Wato ka ce harkar nan da yi da gaske ta za a yi.
Madaki?
Eh.
Harkar nan da gaske man za a yi.
Allah ko?
A kunne na suke tattauna komai na ɓangaren gwalagwalan nan.
Masha Allah.
Kai da inna aka ajiye gwalagwalan nan.
Eh.
Din na ji.
Adalla.
Kowane guda ɗaya fa.
In an tono?
A gwalagwalan nan idan an tono.
Eh.
Sai yayi 3,500,000. Kaga idan an
Haba, haba. Miliyan, miliyan.
350,000. Ai abin ni ba ka sai ya rikita ni ne abun.
Wonderful.
Ta fara yi zafi ko? Yo. Ta juye, ta juye. Yo, ta juye. Yo.
350,000.
Kawo kuma daki. Gwalagwalan nan idan aka kammala aka sai da su, sai dai tirela uku ta ɗauki kuɗin fa.
Tangul ko faka.
Kai gafara da Allah mahaukaci. In waɗannan ne ba sai sun kwana ba su ɗebe ba.
Kai masa kiro. Wannan magana da kake faɗi ba, hanya ɗaya ce tak wacce za a bi mu rage yawansu.
Kamar yaya?
Suna da yawa. A gidan nan ma sun kai su bakwai zuwa takwas. A waje ma suna da yan uwa. Don haka mu rage yawansu. Ka gane ko? Mai musu kwaskwas.
To kai baka da hankali, to muna da kilifa ne a nan gidan?
Da Allah can, ba irin wannan askin da ke maka magana ba. Mu kashe su. Mu kashe su one by one, ɗaya bayan ɗaya. Idan ya rage saura birema muna fita yana ɗora hannunsa akan kuɗin. Mu gama da shi mu kwashi kuɗin mu san gari ya mana. Da ina tabbatar maka kaga ganin da yana nan a gaban idan ka za ga an fara fita da su one by one. Gawawakin su zaga suna fito. Gawawakin su zaga ana fitowa da su ɗaya bayan ɗaya inda ka san kaji suna mura tsuntsayen da ake bari.
Madaki, baka da hankali. Ka san ni kuwa? Ka san kisan da ne ko ni da kake kallo na ina lallaba ka a nan, ka san kisan da ne?
Rasha, kana son ka ce mun ka taɓa kisan kai?
Yo no na kashe.
Ta hau dala ta bar wannan mahaukaciya tana gulma ta zo ta juya ruwa na din.
Ka san shi ma aka so ƙofar bai.
Wa?
Bokitai wajen botikai isa ta wajen guda 40 aka shigo da shi gidan.
Shi Mu je mu kai mai ruwan, Allah kiyaye.
Magaji, ya kake ganin tafiyar mu gidan nan da kuma tattaunawa da muka yi da iyayen Junaidiya? In ce ko ba matsala?
Akwai matsala.
Haka ko?
Eh.
Eh to, ni ma sai ina ganin kaman na ɗan tafka abin kunya ko?
Ba wai kana gani ba, kuma ai ni ne ma ne abin kunya. Saboda ni muna tare da kai kuma a gidan surukai. Amma kai a wajenka ba abin kunya ba ne tunda Alhaji ka saba yin haka. Kan mu shiga sai da na gaya na ce Alhaji ka iya bakinka. Muna zaune an yi sallama kafin su fito na ce ka iya bakinka, amma me ka dinga faɗa a gurin? To kuma yanzu ka ce wani wai wani wai wani kama an yi abin kunya? Ba sai dai kuma an rufe su za a yi da duka a rufe su ba?
To shikenan, ba komai. Bari mu gani zuwa gobe. Akwai kuɗi da nake bibiya za su shigo. In suka faɗa, to in ya so ko da rabin kuɗin sai na ba su. Kaga sai a sallami yaron, sai kowa ya huta.
To kaga yanzu wannan ma abin kunya ne. Sa'ar ka ɗaya da ni da kai ne kawai. Amma da bakon ido a nan kayi abin kunya. Alhaji kuɗi ne da kai tsibe. Kuɗin nan kamar misalin a ce mutum yana da tirelar shinkafa ya ɗauko buhu ɗaya, a buhun ya ɗauko ƙwayar shinkafa ɗaya, shi ne fa wannan miliyan 25 ɗin ka bayar. Tamfar fa a ce tanki ne na ruwa aka ɗebi gwangwanin mustaleta a ciki. Yaushe tankin zai san an ɗebi wani ruwa? Amma duk ka tsaya sai a yi ta zance, a yi ta an tafi an dawo gurin. Haba Alhaji.
To ai ko da tankin ruwa ne aka ɗibi kwankwalati a ciki, ai tankin ruwan ya ji ko? Sai ya ji jiki.
Sai tanki zai ji jiki idan irin ka ne wanda baya gode wa Allah. Amma in mai gode Allah ne tankin bai kamata ya ji komai ba.
Kaka, je ka sai gobe.
Sai gobe.
To.
Karbi da sauri. Ba ta karɓa ba.
Ni ce zan ci wannan abincin? Ni Allah shi sawwaƙe in ci wannan abincin a gidan nan wallahi.
Me yake damun ki? Me haka?
Neman magana mana, sana'a ci ta tara.
Hawa, duk gidan nan babu da ya isa ya sani in ci wannan abincin wallahi.
Lallai yarinya ta kawo tsauri. Kai, ku ɗauko min wancan yarinya.
Kamanya a ɗauko ni. Kai dalla ni.
Kike mana zagi a cikin gida?
Wallahi babu da ya isa ya sani in ci wannan shinkafar a gidan nan. Babu shi.
An ci ki taron dunkule guda 20.
Hey! Gaskiya ne. In kawo dunkule guda 20 saboda ke uwata ce ke.
Ke ana magana kina magana? To dole ki share ɗakin nan.
Sai na share ɗaki.
Kin kuma kenan. Na ga kanki na rawa yarinya, zan gyara miki zama. Gobe da safe in Allah ya kai mu, kashin matan gidan nan kakaf. Dole ki tuƙe shi ki tura mana shi bayan gida.
Ko ƴar uwata Hauwa kina kallon ta uban mu ɗaya, ita ne da ke kallon ta wallahi ba ta isa ta yi kashi in wanke mata ba. Ballantana ku gardawa kalle ku fa tika tika ku buga kashi in je in wanke.
In kika ƙara magana sai kin yi mana aiki na sati guda na kashi. Tashi ki bani wuri. Mara kunya mai ruwan karas.
Hauwa, Hauwa, yanzu tsakani da Allah kina ƴar uwata kina gani ana ci min mutunci, amma kuma sai in zo in ga kina min dariya, Hauwa.
Ba shakka, ni awa yanzu kika gama min rashin mutunci. Kika ce wai kashi na mai ɗoyi, ni da nake wanki ba za ki wanki ba, barantana nasu. To bar ki ji zuli. Insha Allahu da sassafe da nawa kashin za ki fara.
Ina dai ɗan share-share nan ne da wanke kashi. Zan taimaka miki.
Allah ya saka miki da alkhairi, ba irin ku ba matsiyata.
Uwa ɗan shishigi.
Tayi.
Ga matsiyaciya nan.
Tayi. Ke da ya kamata ki shiga mun ba ki shiga mun ba saboda ke ne ga kinan katuwar matsiyaciya.
An ya shiga miki matsiyaciya.
Wannan munafikin.
Hello Asi.
Tun rana nake neman ki, na tura miki text baki gani ba ne?
Mun haɗu ne da Junaidiya?
Ƙwarai kuwa. Dalilin ma da yasa na tura miki text kenan.
Bar maganin text, ya labari?
Labari dai amana ta fara cin maciya amana.
Allah ƙawata, ya suka yi da baban, ya je?
Ya je mana, kamar yadda na faɗa miki, wallahi ya ce ba zai biya kuɗin nan ba.
Na gode ma Allah, ai na faɗa miki in dai baba ne ko 100,000 ba zai bayar ba, shi yasa na ce ki je ki min gulma.
Ai kuwa ba zai biya ɗin ba, dan ni ina jin ma auren nan da wuya ya yiwu. Tunda na ga jikin munafukan nan yayi sanyi, amma dai mai gadin gidanku ya ce wai kar ta ji komai za a biya kuɗin.
Ƙarya yake yi munafiki, taska ne fa, wa yake maganan wannan? In ba haɗa shayi da gulma me ya iya? Ai insha Allahu magana ta lalace. Ki in ba abun kunya ba ya za a yi wannan yarinya ta aure mahaifina? Yanzu abin da nake so da ke, tura min account number ki, zan tura miki ko na kati ne.
Kai, na gode, na ji daɗi, Allah ya saka da alkhairi. Na gode, thanks, kun ji ƙawata.
Wayo. Ya Abdul, ya Abdul, ya Abdul. Albishirinka, good news mai daɗi.
To ya aka yi ake ciki?
Baba fa ya fasa auren Junaidiya. Maganar ta bi iska kamar fulawa.
Ki Azima, anya kuwa?
Wallahi tallahi jiya ƙawata ta kira ni take gaya mu. Ai jiya na buga ɗakin ka kunkusa nake ashe kai bacci, yanzu ma na koma ban yi tunanin kana wajen nan ba.
To, babbar magana.
Yaya Abdul, ina da tabbacin fa an fasa saboda jiya an kira ni an gaya mun. Baba fa ya ce wannan kuɗin da suka tsuga mai shi ba zai iya biya ba.
Amma hakan fa baya nuna cewa an fasa magana auren nan.
Yaya Abdul, ka yadda da ni, babu magana auren nan fa, babu fa.
Bari na ansa wannan waya.
Okay.
Hello, assalamu alaikum. Baba ka dama. Alhamdulillah, ya su mama, ya su Junaidiya? Alhamdulillah. Insha Allah zan shigo. Na'am, na'am, na gode. Sai na zo insha Allah. Ke magana ki ko kuma tana ƙoƙarin ta tabbata ba.
Ba na gaya maka ba. Allah na gode maka jiya saboda daɗi ko bacci ban yi ba wallahi.
Mutanen Sambisa.
Na gaya maka cewa yau ne rana ta ƙarshe, idan baka kawo min bashin sabulu da magin da ka ɗauka ba, za a fitar da kai a gidan nan babu rai. Ina magina?
Allah kai haƙuri.
Kai? Kai? Ni Ku rabu da shi. Samar!
Ka kaddara in ma sun gama mu kau da kai a zuwan ba mu gansa ba, mu kama in mun gansa za mu nuna ba mu gansa ba. Ga larura ta dame mu nan. Kai shara ne. Muna da tattaunawa da kai, amma kafin ita, abinci da kake bayarwa baya isan mu, musamman ni kaga moli na biyu ne, babban moli ne. Ya za ka dinga kudunduno mana ɗan abinci ɗan kalilan kaɗan, kai ka san cewar ba kuma kana ɗan uwanmu.
Da Allah ta tafi ta ba mutane waje. Ita da ta yi mata fada nan, tana shugaba a nan wajen. Ita kafin ta zo gidan yari wannan ba ta taba zuwa gidan gudun hijira ba, ba ta jin tsoron Allah ko? Da tana zuwa gidan gudun hijira kafin ta zo gidan yari wannan, da ba ta yi magana abinci mai yawa a nan gidan.
Ban gane yan gudun hijira ba.
A can ne za ta yi
Tsoron ka nake ji, ba tsoron Allah nake ji ba, za ka yi wannan magana.
Yo. Idan ta sake ta
Kar ka da Allah ka bari.
Dama ita din kirdi.
Kai kanena. Ya haƙuri.
Ya dokobo ta fada mata ba.
Kanena.
To, ta ji.
Wannan yaro ne.
Yo.
Amma maganar shi gaskiya ne. Yanzu ku sai ku dafa abinci mai kyau a nan gurin. Ku zuba da nama ku ci, mu ku ba mu gabza. Kaga ba kyau. Kuma mu ƴan uwanka ne. Ko ba haka ba ne? Yanzu a cikin tukwanen nan.
Yo.
Wace ce aka fi zuba tantakwashi?
Wane ne ana?
Wace tukunya ce ake dafa tantakwashi irin kashi nan?
Ya dokobo. Ita ba ta taba zuwa gidan yari ba.
Eh, me zai kawo ni
Ito da ta shine tana yi magana totokoshi. Ya dokobo.
Na'am.
Ya dokobo.
Ina ji.
Babu totokoshi a wana tukwane da kana dini. Wana gabza ne ana dafa a cikin data ci ta ci. Idan tana so kashi, ya dokobo, sai dai tana so kashi kafan shara ni wana.
Kahinka?
Yo.
Kai, tun asalin ka fa gurgu ne, kahi ya bushe. Kuma ba mu itahi da kai abu na shak.
Yo.
Kahin bai karye ba. Ai kahinka ko kura ta ganhi sai dai ta haɗi yawu ta ƙara gaba.
Yo.
Kawai kai ƙara
Masha Allah. Masha Allah. Dan uwa.
Na'am.
Wato ainihin kamata yi idan ainihin wato zaka ba mu abinci.
Yo.
Wato ka riƙa bismillah. Saboda idan ka ba mu awa ɗaya yayi nisa sai ka ga wato ainihin ciki yayi wayan.
Ita ta san sirri bismillah da tana yi a kullum a rana da. Dala ta tafi ita da ta yi zuku dina dala.
Ajiye wannan a gefe.
Yo.
Yawwa, yawwa.
Na Allah mallakar kare.
Yo.
Da birema.
Yo.
Wannan mitin ɗin da za mu tattauna, in ka kammala gama abu harka abincin kar kowa isan me za mu tattauna.
Yo. Ba za ta faɗi
Magana ce za a comfortable. If there are serious matter when you are comfortable. I just walk it a free.
Baya ji, baya ji. Bari in fasara mai.
To if life is just in my room.
Bari in fasara mai.
Wallahi.
Kai! Dala ta tafi ta babu tare kirdi. Ayo kurumbe.
Kar su ji.
Ayi.
Kar in ji wai.
Yo.
Wallahi idan ka kuskure suka ji wannan magana. Wallahi tallahi na cikin tukunyar gidan yarin nan masu yafi ka jin daɗi.
Ya dokobo, anna ita ne shugaba fa, ba za ta buɗe mata ido ba.
To.
Idan ta buɗe mata ido, ya dan kobo, za ta kwana da yunwa.
In kuma ne azumi fa?
Ba za ta iya azumi ba.
To kai din banza, kai din wafi, kai da za ka sha a ce a ce.
Haka. Dalla ku yi haƙuri. Dalla ku yi haƙuri.
To aje ka.
A rufe rufe.
Kaga sun gane ba su daidai ba. Sun gane cewar tsohon muskini za su bawa.
Ya ai ta fita.
Lokacin ina bacci kenan.
Eh.
Abin da nake so da kai, idan ka je, ko da sun yi maka maganar aure, kar kai saurin amincewa. Ka bari sai mun rama wulakancin da suka yi mana, sai mun ja su a kar kamar yadda ake jan mushen kare.
Ai da kai kamata mu je.
Kwarai kuwa, ai daman da ni za mu je, kafa ta kafar.
Yaya na gaya ma ta fita, ta tafi ofis ba ta nan.
To, abin da nake so da kai, ka san ni har yanzu ban huce ba. Domin in banda ina son matata da kuma ina kallon sa a matsayin kamar tsohona, da wallahi ina tabbatar ma sai na rufe idanu, sai na raba shi da ƙasa, na ɗaga shi, sannan in cake kansa. Sai nemar kamar yanda wanda teka yake wa 'yan iskan a filin rastilin.
Yaya ai wannan yanzu ai haƙuri tunda wannan ya riga ya wuce ga su da kansu suka nemo mu ai haƙuri a bar wannan magana.
Kaga kar kai saurin amincewa, wataƙila wata tsiyar suka shirya domin ni na san halin irin waɗannan tsofaffin. Kai dai Allah ya kai mu gobe.
Amin, amin, Allah ya kai mu.
Akwai magana. Ko da giwar za ta dawo, kar ka kuskura ka gaya mata, ka ja bakinka kai shiru kawai gari yana wayewa mu wuce.
Wa? Ni? Ai!
Wato ina kake?
Yo.
Wai ku me yasa ba a yin tsire a nan gidan ne? Dai sanda na fito nan wajajen ƙanshin tsiren kasuwan nan wallahi ta min da hankali.
Ya dokobo. Ta yi haƙuri ta tafi da maita nata a gidan yari ba ta samun sire kwata-kwata.
Ai ba ma wannan ba ɗan kwambo, kamata ya ce gidan nan ana samun biski, miyar ganye, abin shi da kamoniya.
Yo. Yo. Bazuka ita ta san Tana tare da ita bazuka, ita ne ta san abinci Ingila zoro.
Sai kai masa ɗibar Ingila zoro.
Wato ainihin wato da son samu ne, insha Allahu da zan samu ainihin fura da nono kan darmo, bi ma'ana wato a kaɗa zuma, sannan daga baya kuma a samu ainihin wato
Sai a samu kilishi a haɗa da ita ko?
Alaika nurin. Wato ni ko a aljanna wato idan za a samu ainihin fura da nono kandirmo, kuma sannan a samu ainihin wato zuma.
Akwai zuma farar saƙa amma a Sambisa. Dan kwamba da Allah kai bazuka ku tsaya mana.
Ana yi magana Sambisa ita da tana Maiduguri ita ta san Sambisa. Tana ta tafi.
Kunga. Ko da yake na yi maganan fa Sambisa ko?
A
To ku zo ku dawo ku dawo.
Yo.
Kun gane shi maganar Sambisa da nake yi, kun gane ko ba wai gaske ba ne fa, gane ce ciki da waje sai wanda muke irin wannan harkan zai gane me nake nufi.
Yo.
Kaya suna nan na binne su tsakanin Kazaure da Daura wanda ya haɗu da bodan Nijar din.
Wannan dajin?
A suna nan a cikin wasu bishiyoyi.
Wajen dogon itatuwan nan? Kai ka ci gidan ku Birema. Amma kamar mu muke ta wahala har muke tsoron ka.
Gwalagwalai dai suna nan a kwance ko a yanzu ma idan muka ga dama za mu iya zuwa mu kwaso su.
Gaskiya ne.
Masha Allah tabarakallah alhamdulillah.
Amma Burema tsaya in tambaye ka. Wai su wannan gwalagwalan da ma ake ta lissafi, yari ne yake zuwa da su ko kuma sarƙa ce ko zobuna? Ya abin yake?
Kun gane ba za ku gane ba saboda ba hakar ku bace.
Haka ne.
Gunduman su ne fa wanda ake gyarawa ake adanawa. Suna nan a gurin a kwance. Tsaya ku gani. Kun gani nan ni da wani buzu ne wanda yake siyan kaya.
Haka ne.
Yo.
Nan kun gani nan ai gwal din ne a hannuna ai.
Shi ne wannan?
Yo.
Gwal ɗin? Ashe akwai ƙato.
To nan kuma kun ga ramin da ake ciro su kenan kun ga kayan aikin ko?
Irinsa aka nuna wa shugaban ƙasa.
Ba ga hoton ba.
Ya gashi ai kuwa shi ne ma.
Ingila. Ingila zoro.
Wannan ai Jafaru ne ya kai wa shugaban ƙasa kaya.
Ashe arziki gare mu da yawa.
Abokin baba ne. Wallahi ya.
Ingila zoro.
Dan haka ku daina guduna.
Haka ne.
Kun gane ko ni wakilin arziki ne ba na tsiya ba.
Ana ga alama.
Dan haka idan kuna son kaya Ku zo ku same ni mu yi magana.
Yo.
Na ban kula.
Ke mana kaka gaji da ni yaya bare mazo.
A waye yaya kuma? Ai yaya guda ɗaya ne a cikin mu kuma kai ne.
To, naji ba yaya Birema ba Birema. Shin wannan abin ka nuna mana guda huɗu. Kai kuma guda nawa ka binne, biyu ko ɗaya ko uku?
Guda huɗu kuka gani a nan.
Eh.
To a cikin kayan nan guda 14 na binne. Kuma a lokacin da na binne su na shigo gidan nan, a lokacin ba su fi kowane guda ɗaya bai fi naira miliyan 360 ba. Kuma na san yanzu ya hau.
Allah ya maka albarka. Ai, Allah ya maka albarka.
Don haka idan kuna buƙatan kuma ku samu rabonku a kayan nan, to ku neme ni mu zauna mu tattauna. Kun gane ko? Ba na son ina gudu kuna bi na kamar ƙura a ƙasan mota.
To.
Yawwa.
Ina bazuka. Abin nan guda 14.
Yo.
Miliyan 360 60. Yanzu misali sai a ce ba Birema shama ya mutu.
Na'am.
Ya maka tono wannan abu. Yanzu kaga kenan nawa nawa za mu raba, kuma ya kai nawa nawa yanzu in ya karu?
Wato idan aka lissafta, wato kuɗin idan aka yi musu kima za su kai aƙalla wato biliyan 6.
Me ya sita biliyan?
Biliyan
Tana magana biliyan 6 kenan fa.
Ye?
Eh, miliyan 6,000 kenan.
A'a, nawa ne?
Shine biliyan 6.
Biliyan 6,000 kenan.
Allahu akbar. Alhamdulillah, masha Allah.
Tashi za a raba.
Na'am, na'am.
Ba ni ne babba ko ina ba?
Kai ne.
To a nan ma ni babba ne.
Haka ne.
To wannan miliyan ɗin da aka lissafa miliyoyi sai a kasafta uku.
Na'am.
Da farko yan aje kashi ɗaya fasina.
Yo.
Kaso wannan da ya rage biyu.
Sai shara ne.
Kaga kai sai a ɗauki kaɗan a ciki. Yi wannan gurgu ne.
Ba shi a ciki.
Lalata ta bi.
A'a, miliyan 4 za a ba.
Ita dogo almunafik. Almunafik ya ta kobo.
400 nan, miliyan 4 nan ma an baka ba wanda za ka iya yi da
Lalata ta fi gurgun ta samu kuɗi ba za ta miƙe ta zama.
DPO. A gaskiya kun so ku bani kunya. A ce wannan yaron ya saci kuɗi na. Sa'an nan har yanzu ku gagara kama shi. Eh? Kai ko da naira 100 ne yaron nan ya sata. Ai ya cancanci yanzu kun same shi. Balle a ce naira ɗaya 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 miliyan 18. Haba. Kuma wannan bagware, Indiya fa bagware ne. A ko'ina a fili yake. Duk inda ya shiga za a gano shi.
Alhaji, muna iya bincike kuma insha Allahu za mu kamo shi. Ka kwantar da hankalinka.
DPO, ina kaga kwanciyar hankali? Ina zan kwantar da hankali? Eh? Tun da yaron nan ya saci kuɗi, in kuɗin da zan ga ce in kwantar da hankali, a ina zan je in kwantar da hankali?
Wallahi fa hankalinsa ba a kwance yake ba. Oga, ya kamata a duba lamarin nan. Kullum sai ya yi maganganu cikin baccinsa da a farke. Miliyan 18 ba wasa bace, kuma Indiya dai ba zai ɓuya ba.
Baka sani ba ne. Kuɗin nan akwai abin da nake so na yi da su, na bayar ya zanto na gama, in an gama.
Alhaji, kwantar da hankalinka. Wannan ba shi ba ne?
Shi ne.
Eh, shi ne.
To wannan yaron yana cikin wayata kuma da sauran duk yarana suna da shi a wasu, da shi muke yawo. Ai ko rami ya shiga inda yana numfashi sai mun kama shi.
To ko a kurki ko a bakin allura ku samo mai shi.
An gama. Miliyan 18 ɗinka is intact. Ne maka alƙawari.
Na gode. Na gode.
Madalla.
Yawa. Taska. Dan Allah a raka alaka DPO waje. Yawa. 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 Na gode DPO.
To madalla.
Allah ya taimake.
Ina zuwa ranka daɗe.
Alhaji, na ci kana miliyan 18 akwai abin da za ka yi da su.
Taska. Baka san da wannan kuɗin ne za a kai gidan su Junaidiya a biya ma yaron, a biya yaron nan kuɗin shi ba da ya toge cewa sai an biya shi.
Wai da miliyan 18 ɗin da bata zo ba, da ita ake tunanin aje a biya kuɗin gidan su Junaidiya. Na ɗauka Alhaji kana da kuɗin da za ka bayar.
Kai dan Allah, me yasa kake shigan harkar da ba taka ba? In kama hanya ka bani kuɗi.
To Allah ya sa a dace. In Allah yadda ba za a ga Indiyan nan ba.
Yawwa ranka daɗe.
Yawwa, ka fito?
Na fito.
Ai ina tabbatar ma ku kwantar da hankalinku.
Na'am. Haka.
Yaron nan duk inda yake za mu samu shi.
Haka nake so.
Eh, za mu samu shi.
Ai ku aikin huwa daga nan ba fa.
Yawwa, kuma kai ma tunda kusan kai ma sana'a ka ce, duk inda ka gan shi ko mai kamar sa ka gani, ka zo ka sanar da ni.
Na'am. Eh. An gama. Ai ranka ya daɗe, duk yanda ya yi ta ɓuya
Yawwa.